Wata shahararriyar jaruma wacce ba zan faɗi sunanta ba, shahararriyar jaruma wacce wata rana ana hada-hada, ana shooting a wani waje, babarta ta zo wajen tana bara. Ban so na ƙara magana akan abin da ya shafi matsalar wasu ba, to amma bayan duk zage ni da aka yi a comment section akan ra'ayina da na fito na bayyana, na faɗa na cewa ban tausaya ba, to wani ya ƙara tarata a hanya, yana ƙoƙarin ya gaya mun wasu maganganu. So don haka sai na ga na ya dace na fito na ƙara jan hankalin mutane wanda duk dan su muke yi, a gaya mutum gaskiya. Saboda a wannan harkar, a wannan masana'antar ta fim, akwai mutane da a yanzu ba su fito sun yi kuka sun faɗi halin da suke ciki ba, wanda ina tabbatar maka da cewa idan suka fito suka faɗi halin da suke ciki, sai an fi tausaya musu fiye da waccan hira da aka yi. Saboda mun sani, masu kallo na 'yan masana'antar Kano sun sani, akwai wata shahararriyar jaruma wacce ba zan faɗi sunanta ba, shahararriyar jaruma wacce wata rana ana hada-hada, ana shooting a wani waje, babarta ta zo wajen tana bara. Babarta ta zo tana bara, aka ga babarta ta zo, jaruman nan ta zo ta ci mutuncin babarta a gaban mutane, ta yaga babarta, ta ci mutuncin ta, wai ta zo inda take ta tona mata asiri. Ina gaya muku, a wancan lokacin fa wannan jarumar shahararriya ce, celebrity ce, kowa ya sani. Waɗanda aka yi abin a gabansu suna nan suna raye. Sannan akwai wani jarumi, wani darakta shi ma, wanda a wancan lokacin ya shahara, amma hatta a gidansu ba a iya cin abinci sai ƙanwarsa ta je ta yi suya awara ake zuwa a ci abinci. Sannan muna da mutane waɗanda a wancan lokacin suka ma bar Allah. Kai, akwai mutumin da akwai daraktan da wasu saboda biyayya da suke masa masu karin ga cewa za su yi ridda a kansa, duk wanda ya taɓa shi za su ci masa mutunci. Yanzu ina yake? Rayuwa ta bi da shi. Yanzu ina waccan jarumar? Rayuwa ta bi da ita. Da ire-irensu da yawa waɗanda suna nan a raye ba su mutu ba, amma sai dai su hangi fim ɗin daga nesa. 1000 wahala take musu. Wallahi akwai wata jaruma da na gani, wallahi ta je wani waje, wani ya gayyace ta wani aiki, ƙarshe ya gudu bai sallame ta ba. 1000n da za ta wa adabi sau gagara ta tai. Tana ji na, sai ni na ɗauka na bata. Duk me ya jawo haka? An bar Allah, an ƙi a kyautata wa iyaye. Jama'a, ba muna yi ne don mu ci mutuncin wani ba, muna yi ne don waɗanda suke da dama a hannunsu su gyara. Ba ma so a ce an tozarta wani ko an ci mutuncin wani ko an yi wa ƙaddarar wani dariya. To amma maganar gaskiya ita ce a fito a gyara, ka bi Allah, ka zauna da mutane lafiya. Amma a halin da ake ciki, da yawa waɗansu daga cikin Kannywood, musamman mata da wasu daga cikin mazan, daga lokacin da suka samu ɗaukaka, to ji suke ma a ransu kamar babu Allah 100%, domin ji suke a ransu su suka ba wa kansu ɗaukaka. To don haka a fito a gyara kawai, ka bi Allah, ka zauna lafiya.